Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da kasancewa ta cikin wannan shiri na musamman da za mu kawo muku yadda ta wakana a wajen taron naɗin wasu hakimai da mai girma garkuwar Hausawan duniya, Ambasada Sani Adamu Geza, ya gudanar a fadarsa. Kuma dai wannan shiri zai zo muku ne ta wannan kafa mai albarka ta GTR Hausa, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a kafafen intanet kamar shafin yanar gizo, shafukan sada zumunta na Facebook, YouTube, X har ma da TikTok. Shirin da ni Bashir Ahmad Gasau zan gabatar muku. To masu kallon mu, bari mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, wanda kamar da yadda ni muku shimfiɗa, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku yadda ta wakana ne wajen taron bikin naɗin wasu hakimai da mai girma garkuwan Hausawan duniya ya gudanar a fadarsa. Kuma waɗanda garkuwan Hausawan duniyan ya naɗa sun haɗa da sarkin bakan garkuwan Hausawa Alhaji Magaji Musa Mai Dawa, sai sarkin yaƙin garkuwan Hausawa Alhaji Salisu Ibrahim Bako, da kuma Matawallen garkuwan Hausawa wato Malam Nura Abubakar Sani, sai na hudun su Santurakin garkuwan Hausawa Alhaji Abdulaziz Muhammad Rabiu, sai turakin garkuwan Hausawan Dakta Magaji Lawal, sai na ƙarshen su Shattiman garkuwan Hausawan Alhaji Salihu Sagir Ayagi. Wanda kuma a yayin wancan taro mun fara ne da jiyo wazirin Hausawan Afirkan Ambasada Dr. Usman Abubakar Saraki na yin dogon jawabi dangane da wannan naɗi, har ma yi tambihi ga rayuwar Malam Bahaushe.
Mai girma wazirin maganin ƙasar Hausa, ɗan moyin Arewa, mai girma Matawallen Hausawan Afirka, mai girma sarkin dawakin tsakar gidan Hausawan Afirka, mai girma 'yar ɗakar Hausawan Afirka, mai girma sarkin rafin Hausawan Afirka, masu girma masu riƙe da sarautu, ku yi afuwa in na ce jeruwa zan yi za mu ci lokaci, mai girma jami'in hukumar Hisba, jami'an hukumar 'yan sanda, civil defense, vigilante da sauran dukkan jami'an tsaro wanda suna bai zai kai ba, ku mana afuwa. Muna yi wa kowa barka da zuwa wannan babban muhimmin taro namu. Wannan taro da mai girma garkuwan Hausawan Afirka ya gabatar yau, kuma senior counselor na masarautar Hausawan Afirka, ya zaɓo Turaki, Matawalle, sarkin yaƙi, Santuraki tare da Shattima. Mai girma senior counselor ya ce mu gaya muku Allah ya kama, Allah ya taya ku riƙo. Mai girma senior counselor ya ce ya naɗa ku wannan sarauta ne ba don komai ba, sai don dacewarku da jajircewarku da son ci gaban al'umma da taimakon al'umma a duk inda kuke. Mai girma senior counselor ya ce yana jan hankalinku da ku zama masu riƙo da shari'a da sunna. Duk abin da ya zo saɓanin haka, to ku ajiye shi ku karɓi shari'a da sunna. Sannan muna kira gare ku da ku zama masu taimakon Bahaushe a duk faɗin duniya da ragowar al'ummar musulmi baki ɗaya. Dalilinmu na wannan masarautar Hausawan Afirka masarauta ce da ta ɗebi dubunnan shekaru tana gwagwarmaya da sarauta a faɗin duniya. Kuma bisa ga haka babu ƙasa ko jiha ko gari, duk ƙanƙantarsa duk girmansa a duniya, da babu Bahaushe. Don haka sarauta kai da aka naɗa kai kake ba ta girma da daraja. Sarauta kai da aka naɗa kai kake ƙasƙantar da ita kai da aka naɗa. Ba za mu so a tsinci Shattima a teburin mai shayi ya je ya ce dafa mini indomi har sa mini da ƙwai uku, yana zaune ana fira yana ci ba. Ya zubar da darajar sarautarsa a matsayinsa na Shattiman garkuwan Hausawan Afirka. Ba za mu so a ce an tsinci Turaki a teburin 'yan caca ko 'yan ludo ko 'yan karta da shauransu ba. Ya zub da darajar sarautar da muka naɗa shi.
Amma idan aka ce yau ga wajen saukar karatun Alƙur'ani, nan muke so mu tsince ka kuma ka fi kowa, ka kuma yi duk gudunmawar da za ka bayar, ka gina addinin Allah. Idan makaranta ta Islamiyya ta samu ƙarancin ababen zama, muna so a ce Shettima ne ya sai wa'annan ababen zaman ya ba wa ɗalibai saboda Annabi. Wanne Shettima ne? A ce Shettiman garkuwan Hausawan Afirka, kuma garkuwan Hausawan duniya, kuma Darakta Janar na bunƙasa al'adun Hausa a ƙungiyar matasan Hausawan Afirka. Kaga mu abin mu taya ka alfahari. Muna kira gare ku da ku yi riƙo da wannan kira da muka yi muku. Sannan kada mu je mu tsince ka kayi zanzaro, kayi zanzaro, an gayyace ka ɗaurin aure ko suna, kayi zanzaro ka je, ko doguwar riga ka saka, hartun da wando da hula, to ɗan samu shiramin ka ka yafa. Wanda ya zo a ce wancan Shettiman Hausawan Afirka ne, ko Matawalla ne, ko sarkin yaƙi ne, a'a Santuraki ne, a'a Turakin ne, to ya san dai mai sarauta ne wancan kuma mai girmama al'ada. Bahaushe shekara aru-aru yana da suturarsa, don ba a zo an tsinci Bahaushe tsirara ba. Don haka mu yi riƙo da al'adunmu kuma mu yi koyi ga su, mu dinga nuna wa 'ya'yanmu Hausa a gida, irin Hausa ba irin Hausar zamani ba. Wai in za a tambaye ka kana ina, kana ta ina, wannan ba Bahaushe yake wannan al'adar ba. 'Yan zamani ne suke soko irin waɗannan a ciki, ko kuma a ce leƙa mun wundan nan, Turanci kake ba Hausa kake ba, miƙo mun kofin nan, ya ina kekenka, duk ba Hausa ba ce. Bahaushe yana da maganganun da yake yi wanda duk gunda Bahaushe yake ana jin su. Bari an gaya muku wani abu. Billahi azimu, abincin Bahaushe aka watsar aka samu ciwon siga da hawan jini. Yanzu wai kai ɗan birni ne, ba za a zo a tare da kai kana cin rambo, yaɗiya da ƙuli-ƙuli, rama, dinkin da shauransu ba, sai ka ce ai ni ɗan birni ne, ku kawo shawarma da boga. To ai ku ka bar su ka faɗa garari. Ina kira gare ku da a ce ko da a sati ne a dinga ɗan samun girke-girke irin na Bahaushe ana yi a gida don yara su saba da shi, kada girke-girken mu su lalace. Sannan in za a yi wa yaro ɗinkin sallah, ina kira ga iyaye mu daina wa 'ya'yanmu jeans da t-shirt, ba kayanmu ba ne. Kayan Bahaushe da ka fara mai jeans da t-shirt fa, ka sani zai fara sha'awa askin 'ya'yan banza fa. Daga ai wannan kayan mahaɗinsu wannan askin, kaga an saki hanya. Amma an kai masa al'adun Bahaushe, kai masa hartun da wando ko shakwara da jamfa, to da kansa zai dinga neman ina hula, domin ya san ita ce mahaɗin wannan kayan. Ina kira gare ku da yi muku addu'ar Allah ya kama.
Da saukar Wazirin Hausawan Afirka, sai takwaransa Wazirin Sarkin Maganin ƙasar Hausa, Ambasada Dr. Muhammad Ishaku, ya gudanar da nasa jawabin kamar haka.
Alama ce ta cewan al'ada ta Hausawa da kuma sarautu suna bunƙasa kuma ana samun ɗaukaka. Abin alfahari ne gare mu gaba ɗaya shine a yadda yanayinmu yake faruwa yanzu a yankinmu, musamman yankinmu na arewa, wadda abubuwa suna faruwa marasa daɗi da suke aiwatawa tsakanin 'ya'yanmu da kuma rashin kyawun ɗabi'un al'adu. Kamar yadda mai girma Waziri ya faɗa, zubar da al'adunmu da wasa da addininmu shi ya ja mana halin da muke ciki. Domin addini ya sa mu akan layi, sai ya zo ya tadda wasu al'adu na Bahaushe masu kyau ne wanda suka dace da addini, wadda ɗabi'a da sutura da irin shigar Bahaushe sai ya dace da addininsa. To abin takaici, sai yanzu muka koma 'ya'yanmu mun bari suna shaye-shaye, suna abubuwa marasa kyau, wanda shi ya jawo mu halin da suke ciki na wannan insecurity da muke ciki. So abin da yasa zan magana a matsayina na tsohon jami'i na tsaro da a rayuwa shine yawanci duk inda na zauna kai magana na kulawa da security. Duk wanda aka bashi kiwo na al'umma, to ya gane cewa ba kiwon gidansa kawai aka bashi ba, yanzu fa an ƙara faɗaɗa maka wani guri kuma, shine unguwarka inda kake. Kar ka ga ɗa ya tsallaka yana wani abu ka ce ai ba ɗanka ba ne, to fa yanzu ba kai uba ne na kowa. Saboda haka muna jan hankali ga dukkan wanda Allah ya kawo shi kuma ya bashi wani matsayi, to ya gane fa an ɗauki nauyi ne aka ɗora masa, nauyi mai girma, wanda nauyin nan dole fa ana tunanin zaka iya yin wani abu ne na gudunmawa. So jama'a, muna kira ga dukkan al'umma mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Kuma kash, abubuwan da muka rasa a al'adunmu yanzu shine a shekarunmu na baya za a ga makwabci yana da fawa ko dama ya yi faɗa wa 'ya'yan makwabta. Mutum zai zo wucewa a hanya, bai san kowa ba, ya ga yara na faɗa, ya ɗau bulala ya zane su, kuma ya wuce, makwabta ma 'yan anguwa su sa albarka. Yaro ya shiga gida yana kuka, iyaye su bi shi da duka, domin sun san gyara aka yi a waje. Yanzu ana taɓa ɗa, sai mutum ya fito da sanda, zai fita zai ji faɗa, zai je duka. Bahaushe ya ajiye al'adarsa gaskiya, ya ɗauki son zuciya, wadda yanzu in ka duba da yawa abin da muka ɗora 'ya'yanmu a kai shi ya jawo mana halin da muke ciki. Jama'a, muna kira ga al'umma mu yi ƙoƙari mu ba da wannan gudunmawa ɗin, domin in kana yi, an ce kiwo yana da kyau. Idan kai taimaka wa al'umma, kai ka taimake kanka. Idan 'ya'ya suka lalace, komai kirkin naka da shirya, wallahi za su dawo su taɓa shi. Saboda society yanzu gashi nan, wannan tashin hankali da muke ciki, ai rashin tarbiyyar wasu 'ya'yan ne suke taɓa waɗanda suke da tarbiyya. Saboda haka muna kira ga al'umma gaba ɗaya a yi ƙoƙari a yi riko da tarbiyya, kuma mu ba da gudunmawa na raya wannan masarauta da kuma al'ada ta Bahaushe. Allah ya mana jagora.
To da kammala jawabin wazirin da sarkin maganin ƙasar Hausa, sai muka jiyo sauran 'yan majalisar sarkin Hausawan Afirka, wato Matawallen Hausawan Afirkan da sarkin dawakin tsakar gidan Hausawan Afirka, amma da sarkin rafin Hausawan Afirkan suna yin jawabansu a taƙaice kamar haka.
Akwai abubuwa da yawa wanda mai girma waziri ya faɗa, da wakilin magani ya faɗa haka, amma ka san kalmar gaba ɗayanta ga mai uban tafiyar shi ya fi komai tafiya, kuma shi ya fi kowa jinjina abin da yake cikin zuciyarsa da jin daɗin wannan masarautu da yi. Ka san sarautun sarautu ne wanda aka zaɓo su masu girma, da shi ma kansa senior kansila tunanin da ya yi da wannan tsohon lokaci da ya ɗauka ya sa ya zaɓi wannan manya-manyan sarautu ya ajiye su a gabansa. Wannan sarautun da kuka gani, kowa da aka naɗa shi ba sarauta ce ƙarama ba. Masarautar ba wai ƙaramar sarauta ba ce wacce aka ba ku ita kawai don ta zama kawai je ka na yi ta, a'a. Abin da ya sa senior kansila ya naɗa ku, ya san me yasa ya naɗa ku, kuma ya san me yasa ya zaɓo ku. Kuma kun san akwai su da yawa a gabansa sarautun, amma ya zaɓo ku ku biyar, ya tantance ku, ya ajiye ku. Sarautar fa har da Matawalle, har da Santuraki. Ya san Santuraki me yake nufi? Eh? Ko ya san Matawalle me yake nufi? Ko kuma akwai malami a wajen yana nan, wakilin Hizba, shi ya san me ake nufi da Matawalle. Amma ina so ku sani cewa wannan sarautun da aka baku ba an baku ba ne don wasa, ba kuma an baku ba ne don wani abu. Senior kansila ya baku ne saboda haka dan me? Don ku taya shi me? Don ku taya shi aiki. Aiki yake so ku taya shi. Nauyin da yake kansa ya yi mai yawa. In sa ya zaƙulo ku don ku rage masa nauyi. To ga nauyin nan ya ɗora muku, to ya kamata ku san nauyi aka ɗora muku. Senior kansila da nauyi da yawa fa. Kuma sai kun jajirce. Dan na tabbatar da shi mai raba aiki ne da yawa. Kuma shugaba ne na kamfani guda mai ɗalibai da yawa, mai kuma yara da yawa. Shi ya san ya zai ja ragamar da ku. Allah ya taya ku riƙo. Allah ya kama. Allah ya kama.
Dukkan wani abu da zan faɗi a wannan wajen, masu girma hakimai da suka gabata sun faɗa. Amma duba da yanayi, ba zan ɗau lokaci ba, zan ɗauki minti 2 wajen jan hankali ga waɗanda aka naɗa. Su sani cewa wannan naɗi da aka yi musu zaɓi ne na Allah. Akwai mutane da yawa wanda suke buƙatar wannan naɗin, amma Allah ya zaɓo su a cikin waɗannan mutane ya kuma yi musu wannan naɗi. Shi kuma naɗi, idan an naɗa ka, to wakili ne kai, wakili ne kai na shi wanda ya naɗa ka da kuma masarautar da shi wannan wanda ya naɗa ka yake wakilta. Ba zan so in ɓata lokaci akan wannan bayani ba, domin akwai malamai a cikin waɗanda aka naɗa, na san sun san haƙƙi da naɗi, kuma sun san wajibansa. Kaɗan daga cikin wajibansa shine ba za ka zauna kana ganin ɓarna kai shiru ba. To a wannan janibi ko wannan hali da muka samu kanmu na rayuwa, yaranmu sun samu gurɓatar tarbiyya, kamar yadda mai girma wakili, waziri ya yi magana cewa suna kwaikwayon nasara. To Al'adar Bahaushe dai a bayyane take, kuma shekara 1500 ma a tarihi an samu Bahaushe da suturarsa da sauran abubuwansa na rayuwa. Don haka wajibi ne mu kiyaye kanmu daga shiga cikin yanayi na amfani da wani baƙin abubuwa da ba za su kai mu ko kuma ba za su yi mana amfani ba. Ina jan hankali ga waɗanda aka naɗa, lallai su zauna su san menene masarauta kuma ya ake sarautar ma, saboda in baka san abu ba, in ka shige shi to akwai fa tashin hankali. A yanzun nan, kafin wani ɗan lokaci zuwa shigo wasu nan, akwai wasu abubuwa da suka ɗan faffaru, amma mun samu an gyaggyara su lokacin da Waziri ya yi magana. Ba a zuwa gaban hakimi da alkyabba. Kana hakimin hakimi ka kuma zo gabansa da alkyabba, kai ma hakimin ne kenan, kai ka naɗa kanka. So don Allah mu kiyaye irin waɗannan abubuwan, domin su ne za su nuna mana cewa mun san martabar sarautar da aka yi mana. Allah ya datar da mu, Allah ka iya mana, Allah ka shiga lamarinmu, alfarmar Sayyidina Rasulullahi.
Yi wa kowa da kowa fatan alheri, da fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Manyan malamai da manyan hakimai da wanda Allah ya ba shi ikon zuwa wannan guri mai albarka, muna yi wa kowa fatan alheri. Allah ya saka wa kowa da alheri. Mai girma Senior Kansila, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wannan matsayi da aka ba wannan bayin Allah, Ubangiji Allah ya taya ku riƙo, Allah ya riƙo da hannayenku, Allah ya ba ku ikon yin biyayya. Sannan zan muku jan hankali akan abu guda ɗaya. Duk basarake idan yana so ya ɗaukaka, to ya kasance mai yawan addini, mai yawan addini. Ma'ana abin da nake nufi, siffa ta sarauta siffa ce ta Allah da yake arawa wasu bayansa domin su zama jagorori masu jagorar wasu al'umma, ba don sun fi kowa ba, ba don sun fi su matsayi ba, don yana ganin za su masa adalci. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya taya ku riƙo, Allah mai da kowa gida lafiya.
To da kammala jawaban nasu, sai uban gayyar kuma wanda ya naɗin, wato garkuwan Hausawan Afirka, Ambasada Sani Adamu Geza, yana yin nasa jawabin kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, farko dai ina yi wa dukkan al'ummar da suka zo gurin nan barka da zuwa. Yadda kowa ya zo gurin nan lafiya, to Ubangiji Allah ya maida shi lafiya. Allah ya maida shi lafiya. Farko, kafin na ce wani abu, ina godiya ga dukkan hakimai na waɗanda suke a gurin nan tare da hukumar Hizba, hukumar 'yan sanda, hukumar jami'an tsaro na farar kaya. To, sai kuma godiya ta ta musamman, ina ƙara godiya ta ga ita kanta masarautar Kano, yadda take ba mu gudunmawa wajen ta ga cewa lalle lalle mun farfaɗo da harshenmu na Hausa. Sannan kuma akwai babanmu mai girma Kilishin Kano. Ina miƙa gaisuwa ta da godiya ta a gare shi, wanda ko shi kansa kusan a cikin wannan satin mai girma Kilishin Kano akwai wata karramawa da ya mun. To ina godiya a tare da shi, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Bayan haka kuma, abin da nake so ku sani, waɗannan sababbin hakimai nawa, cancantar ku ita ce ta sa na ɗauko ku don ku taimaki al'umma, don ku taimaki al'umma. Ina fata kun fahimta. To don haka abin da nake ƙara shaida muku, kusan duk abin da zan faɗi na jan kunne, mai girma Waziri da sauran hakimai a gurin nan sun riga sun faɗi. To sai dai ɗan ɗora muku ɗan abu ƙalilan. Da Allah ba sai na muku wani ma dogon bayani ba, tunda ni na san su wane ne ku. Domin waɗannan bayin Allah kusan kullum a cikin taimakon al'umma suke.
Da haka Ubangiji Allah saka muku da albarka. Ubangiji Allah taya ku riko.
To mu karkare shirin namu da jawabin godiya da sabbin waɗanda aka naɗa ɗin suka yi a ta bakin Shattiman Garkuwan Hausawan duniyan, Alhaji Salihu Sagir Ayagi.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna godiya da wannan karamci da aka yi mana. Alhamdulillah, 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 wa bi ni'mati tatimmu salihat. Muna Allah godiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan amana da aka ɗora mana, Allah ya ba mu ikon sauke ta. Albarkacin Alƙur'ani. Kuma a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a. Dukkan wani nauyi aka ɗora maka, kana zaune kai kaɗai ma nauyi ne, balantana kuma an zo an sake jibga ma wani. Ubangiji Allah ya ba mu ikon saukewa. Kuma muna yin alƙawari insha Allah duk waɗannan nasihohi da aka yi, da izinin Allah sun shiga kunnuwanmu, sun shiga jikinmu. In Allah ya za mu zama masu biyayya, kuma za mu masu biyayya, za mu zama masu biyayya, kuma za mu zama masu taimakon al'umma duk inda muke. Insha Allahu rabbi, Garkuwa sai ya yi alfahari da mu da izinin Allah.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan da cikin wannan shiri na musamman wanda kuka ga yadda ta kasance a wajen bikin naɗin wasu hakimai da mai girma Garkuwan Hausawan Afirka, Ambasada Sani Adamu Geza, ya yi a masarautar tasa. Kuma mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya taya su riƙo, kana ya sa su amfanar da kansu da masarautar har ma da dukkan Hausawan duniya. Da kuma da wannan muka kawo ƙarshen shirin, madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin wanda ya zo muku daga wannan kafa ta GTR Hausa mai yaɗa shirye-shiryenta a kafafen intanet kamar shafin yanar gizo, shafukan sada zumunta na Facebook, YouTube, X da kuma TikTok. Ni Bashir Ahmad Gasau da na gabatar da shirin nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.